Sheikh Al-Mustapha Abubakar, wanda ke zaune a ƙauyen Tudun Fela na gundumar tsibirin Dogon Dutse, mashahurin malamin Islama ne da ke da ɗimbin jama'a. A makon jiya ne labarin kama shi ya bayyana, wato lokacin da aka gabatar da shi a gaban alƙalin kotun kula da laifukan da ke da nasaba da ta'addanci. Duk da cewa ya shafe watanni aƙalla 2 a ofishin jami'an tsaron jandarma. Malamin da ke auren mata 78 na fuskantar tuhumar aikata wasu laifukan da suka saba wa addini, da ɗaya gefe laifin take dokokin ƙasa da ƙasa. Lauyan da ke kare shi, Bubakar Mai Rabo, ya yi mana ƙarin bayani.
Eh, laifuku ne ake tuhumar malam da su. Laihi na farko shine laihi na traite de personnes. Aka nuna cewa akwai mutane da ka yi mai aiki da yara da manya a cikin garaki. Sai ana nuna kama shi yana sa su, yana amfani da su ne, yana cin gajiyar shi. Sannan laihi na biyu shine kama esclavagism ne, kama pratique esclavagiste. Ya maishe su kama tamkan bayan shi waɗannan mutanen. Laihi na uku kuma shine ya yi arme wanda ya saba ma doka, ya saba ma al'adunmu, kamar cewa ya yi mata da yawa 70 da ‘yan kai.
Usman Tahiru, wanda ɗaya ne daga cikin tsofaffin almajiran wannan malami, ya ce ƙosawa da abubuwan da jagoran nasu ke aikatawa ne ya sa jama'a soma bijirewa umarninsa, har aka kai matsayin da labarin ya isa kunnuwan mahukunta.
Kamar in bar shi auraraki da yake haɗawa na ɗiyan mabiyan shi. To dukkan aurarrakin nan da yake haɗawa, sadakin da ake kai na ɗiya mata da ake aure suwa shi yake canya sadakin. To da mabiyan abin ya fara kai musu karo, yawanci wasu sai ba su yadda a ɗaura auren ɗiyansu sai an ba su sadaki, ko kuma in an ɗaura auren ba su yadda a kai amarya sai an ba su sadaki. To wannan abin da mabiya suka fara yi shi yasa sai ya tara al'umma yana muna faɗa akan wannan rashin ladabi ne, za a ɗaura auren ɗiyarka ka tambayi sadakin auren ɗiyarka. Kamata yi shi ka bar shi duk hukuncin da ya yi. Shi kuma hukuncin da yake yi, sadakin ne yake kamawa yana canyewa.
Yunƙurin jin ta bakin almajiran Gausu Almustapha da danginsa da muka tuntuɓa ta wayar telefon ya ci tura. Ba idan ayyukan yaɗa addini, malamin da ke kiran kansa Mahadi na ayyukan noma, inda almajirai da mukarrabansa ke aiki tukuru domin samar da cimakar da yake ciyar da su. Kawo yanzu ba a yi zaman shari'arsa ba, ballantana a iya sanin abin da ka iya zama makomarsa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.